Alhamdulillahi, in ka tsaya ka duba za ka ga cewa mafi yawanci za ka ga duk wanda baya cikin gwamnati a yanzu gwamnati ta sauke shi, ya sauka daga kan layi, to yana da damar da zai taka rawa domin jin menene dalilin da yasa aka sauke shi. Shi ma akwai wani tozarci, akwai wani cin mutunci da aka yi masa wanda bai gamsu da wannan abin ba. To haƙuri kullum yana haƙuri, amma shi ma ana caccakarsa. Duk 'yan jam'iyya ne. Malam Nasir El-Rufa'i da shugaban ƙasa da sauran makarabai duk 'yan jam'iyyar APC ne. To amma ita jam'iyyar tamu ta APC, abin da take gudanarwa ga wasu 'yan siyasa, za ka ga akwai wanda suka yi ƙoƙari sun ba da gudunmawa, amma a ita gwamnatin fadar shugaban ƙasa ta musu ko kula. To wannan abin takaici ne, abin ɓacin rai ne a siyasa, saboda ita siyasa tana buƙatar roman demokradiyya ne. A duk inda aka yi siyasa aka gama, kuma sai a shigo kuma a inganta al'umma. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma sai ya zamanto cewa a cikin jam'iyyar suke karo da junansu. Maganganu suna fitowa daga kudu, daga arewa. Yanzu ka ji Rotimi Amaechi, tsohon gwamnan Rivers kuma tsohon minista na transportation, ya fito shi ma ya yi maganganun cewa dole gwamnati ta tsaya ta lura da al'umma da kuma dukiyar al'umma da rayukansu. Domin kuma ya ce wa talaka ya riƙe ƙuri'arsa ta zama mai daraja, kuma su duba shugaba mai daraja da za su dangwala wa ƙuri'a. Domin shi mulki ba a karɓar shi akan gado. Dole sai ka tashi ka yunƙura, ka yi fafutuka, sannan za ku samu shugabanci. To kaga idan har wasu 'yan cikin jam'iyya suna fitowa suna irin wannan gugar zana, to za ka ga cewa jam'iyyar ta rasa darajarta, kamar abin da ya faru a jam'iyyar PDP ne. To wannan shine tarihi ne zai maimaita To mu muna da muke mu muna ciki, kuma mu ƙanana ne, muna ganin abin da yake tafiya.
Zai maimaita kanshi.
To muna gaya shugabanni su ba a hankali kuma su taka a hankali, kuma mun fahimta cewa akwai wanda suka iya neman zaɓe, akwai kuma wanda suka iya shugabanci.
Wato abubuwa ne guda biyu da suke da bambanci.
Eh. Kaga misali zan fito kawai boldly faɗa cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne jajirtacce wanda ba za ka bar shi a baya ba a duk inda ka ɗauko shi a neman yaƙin neman zaɓe. To amma mu ba mu san shi ba, saboda duk hidimar da ya hidimtawa da ya a kudancin Najeriya ya a Legas. Saboda haka mun ɗauka cewa wannan jajircewar da ya zo shugabanci zai ɗauki al'umma gabaki ɗaya, kowa nasa ne. Kuma zai fito ya ga cewa ya inganta al'umma, ba wai an tatse talaka ba don ana neman wani abu. Saboda in na nuna ma ɓangarori guda uku wanda su ne inda talaka yake son ya samu roman demokaradiyya.